ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط أصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطل مشيد. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولا تعمى القلوب التي في الصدور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya kawo rayuwarmu ta kawo yanzu, kuma ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a, masallaci na ɗaya a wannan hamshakiyar unguwa mai dogon tarihi, ita ce unguwar Nasarawo Lumo Kwafi. Wannan masallaci mai tarihi na sunna. Domin haɗu a wannan masallaci don gabatar da ɗaya daga cikin sana'o'i na manzanni, tun daga wanda ya fara wannan da'awa shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, har zuwa yadda mu ƙanƙanin ɗalibai muke jin abin da malama ke faɗi, mu ma mukan isar da wannan saƙo. Ƙarƙashin wannan hamshakiyar ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris ya assasa, ya ɗauki tsawon lokuta da wahalhalu da sauransu da tsangwama da ɗaurewa, har haƙa ta ce ma ruwa. Mune masa addu'a ta fatan alkhairi, Allah ya gafarta masa kurakuran da ya maka ya Allah, na bawanka Allah, muna roƙonka ka yafe masa inda ya dace, ko da ƙaranci ya yi wajen aikin wajen dacen, muna roƙonka Allah kan ba ma masa lada. Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu aljanna ta firdausi da mu da shi ga baki ɗaya. To ya bar jagorancin ƙungiyar wajen khalifarsa na farko, shine a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakinsa na ɗaya da na biyu a Sheikh Muhammad Yusuf Rigacikun da Sheikh Ismaila a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. To da sauran 'yan majalisar su da shugaba na gudanarwa na ƙasa da darakta na ƙasa, har ya zuwa jihohi wakilansu, ya zuwa lokal gamma, ya zuwa rassa gaba ɗaya da Najeriya. Mune musu addu'a, Allah maɗauke sarki musu kyakkyawan sakamako, ya taimake mu, ya ƙarfafe mu wajen yi musu biyayya tsararriya cikin shari'a ta addinin Allah. To alhamdulillah, wannan wa'azi a yanzu muna yin shi a wannan fadar jiha ƙarƙashin shugabancin shugaban majalisar malamai ta wannan jiha ta mu ta Adamawa, a Sheikh Musa Abdullahi. Mune masa addu'a, Ubangiji Allah ka ba shi lafiya, ka ƙara ƙarfafa shi. Sautin a yanzu nan na tafiya ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamiti na matasa, shine Ustaz Awal Tukur, tare da 'yan majalisarsa gabaki ɗaya. Mune musu addu'a, Ubangiji Allah ka haska musu, ya ba yi musu biyayya. Alhamdulillah, 'yan uwa musulmai, an ce in zo in ce wani abu, ba don na kai in ce wani abu ba a gaban malamai na, kuma sannan matsayina na ɗalibin ilimi sai a yi haƙuri da abin da za a ji daga wajena, sannan kuma amin wato bagatatan abkeken abu a yau aka ce ni zan yi. To tunda dai muna jin wa'azzukan wajen malamai, a haka ɗin za mu ɗan tsatsamo, mu ɗan dudduba, sai mu faɗa abin da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara mu yi dace wajen faɗa. Inda kurakuran suka zo, ƙarancin karatun ne, matsayina na ɗan adam mai kuskure, to kaga ga kuma an mun bagatata, kaga sai a yi haƙuri da abin da za a ji.
Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmai, zan yi mana bayani akan abin da ya shafi so da Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi jikin ɗan Adam. Ɗan Adam yana da sha'awa, yana da so. To ashe kaga a nan, tunda yana da so yana da sha'awa, to dole sai mu duba mu ga wasu gurare ne inda ke so ɗin da inda ke sha'awa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala cikin Alƙur'ani da ya dubi rayuwa ta ‘yan Adam maza da mata, ta ginu ne akan wannan abubuwa guda biyu, don su samu kwanciyar hankali da zama a duniya mai kyau. Sai ce zuyina.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، عنده حسن المآب.
To kaji abin da Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani don mu samu ingantacciyar rayuwa mai kyau. Ya ce zuyina linnas, an ƙawata shi ga mutane. Idan an ce linnas mutane, ashe kaga mazaje ne da mata. Me aka ƙawata wa kowa cikin zuciyar shi don ya ji daɗin rayuwa ingantacciya mai kyau? Sai Allah ya ce hubbu shahawat, akwai so na sha'awoyi daban-daban. Idan ɗan adam ya ga abu yana so, sai ya sha'awa. Ɗan adam idan sha'awa ta motso mishi, sai ka ji ya ce yau ina sha'awar sha rake, yau ina sha'awar in sha kaza, yau ina sha'awar in ci kaza. Yana sha'awar haka. Ɗan adam idan sha'awar ta motso mai, sai ce ina sha'awar in yi aure. In yana da mata ɗaya, sai ce ina sha'awar in ƙara aure. To idan ya yi sha'awar ƙara aure, idan ya tashi a koda sun haɗu biyu, sai zamo ya yi sha'awar ya ƙara, kuma ya jefa idansa, sai ya hango wata wadda Allah ya jefa mara sonta a zuciyar shi. Hubbu shahawat, sai ce minan nisa'i. Kaga anan a kamar ana yi da mazaje ne kawai, amma sun rinjayo mata ne, har da mata. A ɗan adam namiji yana son ya auri mace, ya zauna da ita. Haka kuma mace tana sha'awar namiji ya aure ta, ba kowa ba, sai wanda take so, sai ka ji ta yi sha'awar ya aure ta. Allah subhanahu wata'ala wannan ya bani ya baka dan mu ji daɗin zaman rayuwa a duniya. Ya ce minan nisa'i, na daga son sha'awar ya auri mata. Wal qanatiril muqantara a wal banin, yana son ƴaƴa. Idan ya haifi ƴa mace, ya ƙara aifuwar ƴa mace, sai ka ji yana son aihuwar, to sai ya samu mace, ya sake aihuwar mace, sai ka ji ko bai gaya muku ba a zuciyarsa, sai ka ji ce ina ma a ce Allah ya sa in haifi namiji kuma. Aga yana sai ya tara mazaje da mata. Wal qanatiril muqantara, an ce qanatir asalin wasu abubuwa ne na kuɗi waɗanda akan iya canja su. Kamar misali a ce dola ta Amerika, kamar a ce fan na Ingila, kamar a ce saifa na Faransa, kamar a ce naira a Najeriya. To irin waɗannan su ne ƙanaɗir almuƙantara. Sai ce mina zahab, sai ya kawo wato kuɗin da ba sa canzuwa, zinare, wal fidda da azurfa. Sai ce wal khayl, Ɗan adam yana so bayan son ƴaƴa, bayan son mata, bayan son ya tara dukiya tarariya, sai Allah subhanahu wata'ala ce kuma yana son ya samu dawakai yayi kwalliya da su. Khairul musawwama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu dawakai ne masu alamomi a goshi da ƙirji da wasu gurare na takunsu, suna da tsadar gaske. Sai ce me? Wa khairul musawwama wal an'am wal har, yana son ya gan shi da dabbobi, shanu, a tumakai, awakai, a raƙuma da sauransu. Yana sha'awar a ce lambunsa ya yi kyau, yabanyarsa ta yi kyau, itatuwan da ya shuka sun kawo. Zalika, Allah ya ce kaga dalilin da ya sa na ƙaga wa wa'annan adam maza da mata wannan na daga me mata'ul hayatid duniya, wasu abubuwa ne na jin daɗi na rayuwa ta duniya. Wallahu husnul ma'ab, a indahu husnul ma'ab, a wajensu ne kyakkyawan makoma take. Allah subhanahu wata'ala, Allah madaukakin sarki ya sami ina ba zuwa ga Allah madaukakin sarki. To kaga a nan Allah subhanahu wata'ala ya kaddara mana wannan so shi ke motsowa, sai ka ji ka ce kana son wanci. Abu Huraira, Allah ƙara mara yadda, wata rana yana ba da labarin wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisin Imam Bukhari ya ba da shaidar hadisin. Abu Huraira ya ce muna tare a majalisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani cikin sahabbai ya zo ya ce, ya Rasulallah, na ga wata mata, na jefa kwaɗayi na son in aure ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, har nazar? Sai ce, la, ban ganta ba. Sai manzo Allah ce, izhab tafi fanzur ilaiha, ka je ka duba ta da kyau, ashe baturiya ce, shi ko balarabe ne. Yace li anna an ayunin nasara shay'an, ya ce domin a idan banu Isra'ila akwai wani abu. Ka ji hikima wannan, kaga hadisi ne wanda yake buƙatar fiqhu, ka fahimci me hadisi. To cikin manyan hamshakan maluma, Imamu Nawawi da ya dibi Allah ta'ala alaihi wa sallam, ya ce an ayunin nasara shay'an, idanuwan banu Isra'ila akwai wani abu. Sai Imamu Nawawi ya ce abubuwan da manzo Allah ke kira shay'an ɗin nan shine akwai azraqun wa asfar, akwai bulu bulu a idan banu Isra'il, akwai asfar, akwai yalo yalo. Ka kula da kyau, in ka diba wannan bakin na bature za a gan shi yalo yalo, bakin ba irin naka ba, maimakon bakin su yalo yalo. Idan wata bature in ka gani sai gan shi yalo yalo, in ka dibi idan wata ya ga yana bulu bulu, haka yake. Daga cikin su har a Indiya ana samun haka. Shi yasa shi kuma balarabe ne. Mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi a nan, idan ka je ka duba ta, idan ka ga idan ta bulun nan ko yalan yayi maka, to ka aure ta. Ashe son ya kai ga ya rufe wannan illar da kai zaka gano wajen so da ƙauna da kake mata. To kaga a nan wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa idan za mu yi auren mu yi shi akan watan aya, so na addini, ba manta da addini ba, wanke wani ce addinin ba, ba manta da addini ba. Ai ana nufin kaga manzo Allah ya ce ayunu nasara shay'an, ai ya san da addini ya gaya mar illa idan kawai, amma kaga yana nufin mai addinin ce ya sami addinin a baturiyar, amma fa ya dubi idan dan kar ya aura ya saki. Ɗan uwa musulmi, kaga a nan idan muka duba za mu ga abubuwa da ke motsowa na ma'auni na so da sha'awa a wajen maza ya jefa shi zuwa ga mata. Su mata ba su iya dauriya su ce zo ina son ka, ba su iya aika ce ina son ka, sai an yi samu mai dauriya gaske. Amma kai za ka iya yin wato jara'a, kai daure ka ce ina son ki, ka cije ka ce ina son ki, ko ka aika wani ya ce wane ya aiko ni yana son ki. To kaga wannan kenan. Saboda haka ashe ka gani in mun dubi wannan, to sai mu duba mu ga abubuwa ne na soyayya ke shiga da sha'awoyi.
Wani gu Allah subhanahu wata'ala ya ce wa min ayatihi an
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
To kaga Allah subhanahu wata'ala ya ce daga cikin alamomi da za ka gane sufar Allah subhanahu wata'ala shine min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, sai ce azwaja. Allah subhanahu wata'ala a cikin halittar kanku ku annabi Adam kenan aka kago mishi matarsa. Saboda haka ashe kaga abin asalin shi Adam aka baka matar da aka kago asalin Hawwa'u ce, amma sai aka ce wadda zaka ji ka motsa kana son ta ashe yankin ka ce, ba aljana ba ce, yanki ne naka, tare kuke dama, a haɗe kuke. Litaskunu, haka ne ko, ilaiha, don ku samu nutsuwa zuwa gare su. Waje ala bainakum mawadda wa rahama. Ashe kaga in ka auri wadda ba mutum ba, ba nutsuwa, to sai a samu soyayya, mawadda. In kana tafiya ma'aunin so da ka gani kana son mace, kana ƙaunarta, kana sha'awarta na wasu gurare nata, to sai Allah subhanahu wata'ala ya kaddara kuna tare, ta fara tattauyewa, fuska na ɗayan da suka fita daga ƙarƙashinta, kai ne sanadi na fitar wa'annan ‘ya'ya. Tauyewar fuskarta da rashin burgewa kamar da, kai ne sanadi a gunka ta samu wannan, amma ba haka aka baka ita ba. Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle haka akwai abun lura da tunani, amma ga mutane masu basira, masu ganewa, masu tuna Allah subhanahu wata'ala yadda ya tsara haka al'amuran ke tafiya. So masifa ce, so bala'i ne. Yanzu akwai ta dambarwa da ake a yanzu haka, ba a gama kes ɗin ba a nan abin helkwatar 'yan sanda. Wani amin na ne, makoci na da a unguwar da nake a yanzu, wani yana son ta, ba ta son shi, har ana shirin rana ita yau Juma'a da ta wuce za a kawo kayan da za a aure da komai, sai wanda ba ta so ya sace ta ya tafi da ita har Bauchi, sai da ya kwana 15. Shekaran jiya da dare an zo da su helkwata 'yan sanda na ana kes ɗin, an zo an tambaye ta, ta ce wai tana son shi. To suna tsara, amma yau an gama komai, an yi test ɗinta a wajen doktoci, sun ce bai sadu da ita ba. Saboda an miƙa ta yau gidansu. To kaga da aka tambaye shi 'yan sanda, wai ce wai tsabar so ne ya sa yi haka. To yan uwa musulmi, kaga wannan ba ƙaramin musifa ba ce. So bala'i ne. In baka daure ma zuciyarka ba a wajen so, ka haɗa ta da addini, in ba ka gargaɗi so da addini ba, to kwaɓa za a yi. Wallahi sai a yi kwaɓa, mummuna kwaɓa. A sai tuna Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da ya faɗo gidan Ƙidifiril Misri, firaministan Misra, ya zo, ina jin ban manta ba yana ɗan shekara 7 ko 8. Ya zauna wajen matan firaminista mai suna Zulekha, ta riƙe shi matsayin ɗa, yana zaune sai da ya kai wani mataki na murahikanci na balaga, don kusan sharrin so musifa ce. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari cikin Ƙur'ani, cikin wannan sura mai bayanin Yusuf, sai Allah ya ce walamma balaga ashuddahu.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
To ka duba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari zaman da ya yi a gidan har ya kai matsayin wasu shekaru masu adadin da za a iya ambatan shi wajen cikar samartaka, ya burge mace ko kai namiji ya burge ka, ka so shi don kyansa, mace ta so shi Ta jefa sha'awarta a wajen shi. Ce walamma balaga ashuddahu, lokacin da ya kai mutuƙar girman shekarunsa ya balaga, balaga ashuddahun nan shekara 30, wasu ka ce a 33 ne, ya kai 33. Sai Allah ya ce sai muka ba shi atainahu hukuma, bakin iya tsari na hukunci, bakin iya tsari da za a yi shari'a, a kammala komai da hukunce-hukunce ya sai Allah ce mun ba shi ilimin yin wannan abin na hukunce-hukuncen. Wakazalika najzil muhsinin, kamar haka ne inji Allah subhanahu wata'ala muke sakayya ga wasu mutane na ƙwarai masu kyautata aikinsu, masu tabbatar da kalmatu la ilaha illallah haƙƙun gaskiya ce. To haka muke saka masu irin wannan mutane. To Allah subhanahu wata'ala ba mu labarin Annabi Yusuf a nan ba don kuma ba saboda cikar lokacin da ya kai a ambace shi, a so shi, a ƙaunace shi, a haɗa da soyayya in ya ɗauko ko sha'awoyi, in ya ɗauko ta fannin mace ta dube shi, to sai Allah ya ce mana gaba.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
To yanzu a mun ji bayani Allah da kansa ya ce ya kai matuƙar wasu shekaru masu adadin 30 ko 33, ya kai in an gan shi a so shi, mace ta so shi ta jefa sha'awarta a gare shi. Sai Allah ya ce lokacin da ta kira shi, ma'ana yanzu gashi nan Annabi Yusuf da Zulekha sun shiga cikin ɗaki inda dama gurin shigarsa ne, su shiga nan ta kulle nan, su shiga nan ta kulle nan. To yanzu ga sa ɗaki su biyu. Sai Allah ya ce warawadatuhu hiya allati warawadatuhu allati hiya fi baitiha. To a lokacin sai ta ji yanzu Yusufa ya kai cewa tunda ba dangi iya ba na baba, ta jefa ƙaunar soyayya na sha'awa ga Annabi Yusuf. Sai ta neme shi da kanta, ta nemi Yusuf a cikin ɗakin tafi baitiha, a cikin ɗakinta. Wa galaqatil abwaba ko? Wa galaqatil abwaba, tana zuwa sai ta sa sakata ko kwaɗo sai ta kulle ƙofar. Yana kallanta me zai faru. Wa qalat, sai ta ce haita lak, ma'ana kamar ta ce ka ce wane na gama komai, kai ka shirya za mu je, ka shirya za mu yi. Sai ta ce haita lak, yanzu ya rage gare ka, ni kam na gama shiri, kai ka shirya, kana da bayani. To malamai suka ce a gurin ta nuna masa wasu gurare a sarin shahawat, wasu gurabe irin na mata da canji, kamar yadda da take matsayin kamar uwarsa, to in ta canja da haka, ga shi ga ita sai ilimin Allah, ta kulle kuma ƙofofi daban-daban. Saboda haka ta cire wasu gurare don ya gano wasu alamomi a jikinta wanda zai ba shi sha'awar cewa ko zai afka. Ita ce haitalak. Nan take da yake manzo ne na Allah salihi, sai ce ƙala, sai ce ma'azallah, kamar ka ce a'udhu billah, Allah ka kiyaye ni mina sharri shaytan, daga sharri shaytan, kare ni ya Allah. Yace ma'azallah, tsare ni ya Allah subhanahu wata'ala, ba makubta, la manja wa la malja illa ila Allah, sai zuwa na minka illa ilaika, ba wani gurin da za a gudu ko a tsira sai zuwa gare ka ya Allah subhanahu wata'ala. To ya koma zuwa ga Allah, ya isti'aza zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce haka ne? Qala ma'azallah, Innahu rabbi ahsana masawaya. Yace mata lalle ni in har na aikata wannan to ban kyauta ba. Domin dalili, a malamai suka ce rabbi da ya ce yana nufin mahalicinsa shine Allah subhanahu wata'ala, dan shi ya jawo shi, ya kawo shi, ya faɗo guri mai kyau inda aka masa riko. Wasu suka ce yana nufin Ƙidifiril Misri da ya riƙe shi ya kyautata mar, ya riƙe shi matsayin ɗa, amma mafi rinjaye ya fi akan cewa Allah mahalicinsa shine innahu rabbi a hasana masawaya, ya kyautata min mazauni da na samu a wannan guri. In kwana yi haka na je na afka, to ina cikin azzalimai. Allah kuma baya shiryatar da waɗanda suke azzalimai. In har ya riga ya yi, to nasara ba za ta samu ba ga azzalimi, ya riga ya faɗi. Ashe kaga a nan zina zalunci ce ƙarƙashin wannan aya. Ka zalunci kanka, ka zalunci mahalicci, ka zalunci uwar wani, ka zalunci ƴar wani, ka zalunci matar wani, dan in babu budurwa ce za ta zama matar wani. To sai Allah gaba.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربي كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
A arma sai ka riƙe mu ayoyin. To kaga a nan Allah subhanahu wata'ala ya ce walaqad hammat bihi. Ashe da malamai suka ce wasu gurare da ta nuna na yaudarowa, na fusgo sha'awar namiji in yi dibi mace, ta nuna mar. Ya ku gani, kai, Allah subhanahu wata'ala shine Allah. Ta nufe shi tabbas da yin cewa ya zo ya lalata da ita, wa hamma biha, cikin zuciyar shi ya ɗan raya mar wani abu shedan, Allah subhanahu wata'ala sai kare shi. Laula ar'a burhana rabbi, da ba dan wata hujja da ya gani daga Ubangiji ba. Wasu malamai suka ce mala'ika Jibrilu ne Allah ya sa ya zo go yake nuna mar kai manzo ne fa, manzo ne, kakka aikata, kada wannan sha'awar ta ebe ka, a je a shafe ka cikin manzanni, a ba da tarihi cikin Alkur'ani, wanda za su biyo baya su gani ko su karanta su ji labari. Ita ce hujja daga Allah subhanahu wata'ala. Ya tuna lalle Allah subhanahu wata'ala ya san cewa lalle in ya aikata zai haɗu da wani irin bala'in musiba. Ya ce me? Kazalika, kamar haka ne Allah ya ce linasarifa a sha, kamar haka ne mutumin kirki juyar masa da mugun abu in zai aikata shi, sai na canja mara wani fasha da fashi alfasha ya afka zina. Allah ya ce kamar haka sai mu canja, mu gusar mar da shi, mu kiyaye shi. Ya ce me? Innahu min ibadinal mukhlasin. Lalle shi Annabi Yusuf yana daga cikin bayinmu ahalil ikhlas. Ga tauhidi ya zauna, ga ikhlasi. Zaka samu ga tauhidin ba ikhlasin, zai faɗi ko a baki, amma an samu da ikhlasin to har zuci ikhlasi ya zauna. To Annabi Yusuf ya samu wannan. Sai Allah ya ce gaba.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن. من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Ha. To Allah subhanahu wata'ala ya ce farkon aya wasabaqal baba. To a lokacin ta gama kiransa a haka sun ja, Allah ya kare shi, ya ga hujjoji. To sai ce kafa me na ci ban baki ba. Ya ce za abun fa sai an hada da gudu. To sai ya kama hanya zai tafi, sai ta bi shi. Suna tafiya. Wa qaddat qamisahu.
min duburin. Lokacin da suke tserereniya, yana gudu tana bin sa, yana gudu tana bin sa. Sun zo ƙofa ƙarshe, ta kama taguwar, ya tafi zai fada ya fita, sai taguwar ta ƙere ta baya. Na? Eh. Halitta wasu gudur kenan. Sai taguwar ta yage. Wasu gudur su rabi suna. Baya wa alfaya sayyidaha, su biyu shine alfi tasiya kenan. Ga ita Zulaikha, ga Annabi Yusuf, suna zuwa dab taguwar ta yage, sun fado wannan ƙofa, sai suka samu ma'ana sayyidaha shugabanta mijinta yana dab da wannan ƙofa, yana zaune yana hutawa. To a gurin akwai wani ɗan babbanta yana zaune tare da shi, suna ɗan shan iska. Sai Allah ce wa shaida ko? Nawa, ƙalat tana zuwa tana haki. Kaga sharrin mace. Ita fa ta aikata wa duk wannan abun ya sha da ƙyar, tana haki, sai ta ce yanzu menene sakamakon abin da za ka yi wanda ya aikata mugun aiki ko ya nufi iyalinka da mummunan aiki? Kuma sai ta fara ba da bayanin hukuncin da za a masa. Illa an yi sujana, ko dai kawai abin da za a yi kawai a sa shi a gidan fursuna kurkuku a kulle shi kawai, ko kuma a'a yanzu abin da za a yi, sarki ita kadai fa take magana, shi dai na kallanta yana ganin su biyu suna tsaye, ko kuma kawai a ɗanɗana mar azaba, a sa ko fadawa ko wasu su mu duka lis saboda abin da ya yi nufin aikata wannan, amma bai yi ba. Ai ya yi nufi ne, arada ta ce ya yi nufin mummunan aiki da iyalinka, to a masa wannan. Sai me?
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من دبر، إن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. وإن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
Ta. To lokacin da ta dinga wannan abubuwa nata, tana haki tana faɗan abin da za ta yi shiru. A sai idan kana da gaskiya kamar mai abin ya gama tukunna, ya gama bambam masa kaf, to sai ka yi bayani. To sai ya juya wajen sarki ya ce ranka ya daɗe, hiya rawadatni an nafsi ko? Ita ce wadda ta neme ni, ita Zulekha ita ta neme ni ya shugabana. Sai ce me? Wa shahida shahidun min ahaliha, daga cikin mutanen gidanta wanda suke ko ayyuka ko su yi nan su kai su kawo a gidan mulki na firaminista, to akwai ɗan babbanta wanda dattijo ne, in ji malamai, dattijo ne babban mutum, yana shan iska tare da sarki. To sai ya ji yana nufin ya tashi zai isa wajen a ƙanwarsa za a ce ko tun ɗan babbanta, zai isa cikin gida wajen Zulekha, zai taka ya hau wannan ƙofa. To a cikin bayani sai ya ce suna ji da shi da sarki tun suna zaune akwai wasu ɗan tattaunawa, wasu bayanai da suke a bayan ƙofa. To ana buge ƙofa ne da aka fito ya su gansu, ya ce shi ya yi nufin zai shiga. To yana zaune, wa shahida shahidun min ahaliha, ya ce in kana qamisuhu qudda min qubul, ya ce min duburin ko, ya ce idan har ranka ya daɗe, ya ce a dibi taguwarsa mana. Kaga yanzu an dawo shi wannan dattijo shine alkali.
Shi dai Kidifiril Misir yana zaune yana ji. Ya ce to abin da nake so a duba ainihin taguwar saran kai daɗe, in taguwar ta tsage ta baya, fa sadaqat Zulekha, gaskiya take yi. Eh? Abin fakadabat, ta yi ƙarya, Zulekha ƙarya ta yi mishi. Wa huwa mina sadiqin, lalle Yusuf shine mai gaskiya cikin bayanin da ya ce ranka daɗe ita ta neme ni. Wa in kana qamisu go qudda min qubul, wannan tasa ta yage ne ta gaba, to ka san an yi gwagwarmaya ne faɗe zai yi. In haka ne fa sadaqat ko, to Zulekha ita ce mai gaskiya. Wa huwa min al-kadhibin, Yusuf yayi ƙarya. Kaga a nan menene wannan ayoyi suke nuna mana? Ashe za a iya kai ƙarar shugaban ƙasa wajen alƙali, alƙali yana daraja. Ashe za a iya kai ƙarar gwamna, za a iya kai ƙarar na ƙasa da su, tunda mun ɗebo daga sama. Idan gwa suka zo sai abin da alƙali ya ce. Ka duba alƙali Shuraih, Sayyidina Aliyu shi ya naɗa shi, amma da aka zo ta gosar ta faɗi bai huda ya ɗauka, ya nemi za su ja, bai huda ya ce a ko ba nasara ya ce mu je wajen Shuraihul Qab, alƙalin da kuka naɗa ku musulmai. Ana zuwa gurin kawai shikenan sai shari'a da ta zo, sai gashi an ce Sayyidina Aliyu bai yi gaskiya ba a cikin wannan tsari na shari'a, aka bai hude taguwa. Kaga nan gurin ashe kowa za a iya mahukunci. To ka duba Annabi Yusuf, sai ce in har haka ne to Yusuf shine ya ƙarya. Sai me? Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin, ana dubawa kawai sai aga taguwar Annabi Yusuf ta tsage ne ko ta yage ta baya.